Wannan hujjar ba ta da ƙarfi. Wannan hujjar ba ta da ƙarfi cewa sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala 99 ne. Wannan hujjar ba ta da ƙarfi, duk da cewar akwai malaman sunna waɗanda suna da wannan fahimtar kamar shi al-Imam al-Asfahani. Don haka za ka samu raddi da aka yi ma wannan fahimtar, raddi daban-daban. Zan karanta raddin malamai guda bakwai, malamai guda bakwai da suka yi ma wannan fahimtar raddi akan cewa sunayen Allah 99 ne. Na ɗaya shine Abu Sulaiman al-Khattabi, Allah Maɗaukaki ya masa rahama, shekararsa 1054 rabuwansa da duniya. Al-Imam al-Khattabi mun sha magana a kansa saboda ya rubuta littafi musamman akan sunayen Allah, Sha'anud Du'a, akan siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, daga shafi na 23 zuwa 25. Al-Imam al-Khattabi masanin hadisi, babban malamin sunna, ya ma yi sharhin littafin hadisi na Sunan Abi Dawud wanda shine Ma'alimu Sunan. Allah ya masa rahama. Ya ce fi hadal hadis, shi wannan hadisin Abu Hurairah ɗin nan, isbatu hadhihi al-asma, lalle ya tabbatar da Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sunaye. Hadisin Abu Hurairah ya tabbatar mana sunan Allah ba ɗaya ba ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lillahi tis'atun wa tis'una isman. Kaga ya gwada su Allah yana da sunaye da dama. Sai dai walaysa fihi nafyu ma adaha min az-ziyada. Amma hadisin bai nuna mana cewa iyakan sunayen Allah kenan 99 ba. Wa inna ma waqa'a at-takhsis li hadhihi al-asma li'annaha ashharu al-asma'i wa abyanuha ma'ani. In ma kaga an ƙirga sunayen Allah a wani hadisi, waɗannan sunayen an dai ƙirga ne saboda su ne ma'anarsu tafi bayyana. Fa jumlatu hadha al-hadis qadiyya wahida la qadiyatan. Saboda haka al-Imam al-Khattabi ya ce shi wannan hadisin yana mana ishara akan al'amari guda ɗaya ne kawai, ba biyu ba. Tamamul fa'ida fi khabari, in ka dubi hadisin, manzon Allah ya ce man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Shine muhimmancin wannan hadisin, shine abin da hadisin yake karantar da mu. Ba wai inna lillahi tis'atun wa tis'ina isman, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman, ba farkon hadisin ba, cewar Allah yana da sunaye 99 ba shine muhimmi ba. Yana dai tabbatar da cewa Allah yana da sunaye da yawa, amma muhimmin abin da hadisin yake karantar da mu shine wanda ya kiyaye su to zai shiga aljanna. Wannan shine muhimmin abin da hadisin ke karantarwa. Wa hadha bi manzilati qawlika inna li Zaidin mi'ata dirhamin a'addaha li sadaqa. Kamar kai ne kake ba da labari, sai ka ce ai wane ya shirya dirhami 100 zai bayar sadaka. Kamar kai da zaka zo masallaci, sai ka ce ai wane kafin mu zo masallaci ya ware ₦1,000 sai sa aljihunsa saboda in an zo masallaci zai bayar sadaka. Kaga ka ba da labarin abin da wani ya shirya don sadaka. Fala yadullu zalika ala annahu laysa indahu min ad-darahim aksar min zalik. Wannan magana da kai ba ta nuna cewar iyakar kuɗinsa kenan 1,000. Abinda kawai ka ce ya ware 1,000 don sadaka, ashe kenan ba mamaki akwai wasu kuɗaɗen da ya ɓoye. Wa inna ma yadullu ala anna allazi a'addahu li sadaqa haza. Iyakar abin da ka faɗa, ya tana da 1,000 don ya bayar sadaka, wanda Ibn al-Usaymin a littafin Sharhu Lim'atul I'tiqad ya yi magana akan bayani akan maganar al-Imam al-Khattabi a shafi na 22. So kaga al-Imam al-Khattabi yana cikin malaman farko waɗanda suka nuna wannan hadisin baya nuna iyakan sunayen Allah 99 ne. Sai dai abin da hadisin yake kwadaitar da mu shine mu kiyaye waɗannan sunayen, mu yi ƙoƙari mu kiyaye su don mu shiga aljanna. Allah ka samu iya. Malami na biyu shine al-Imam an-Nawawi, sharhin wannan hadisin na Abu Huraira, Sharhu Sahihi Muslim, yana juz'i na 17, shafi na 6. Al-Imam an-Nawawi shekararsa 766 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama.
Al-imam an-Nawawi ya ce ittafaqa al-ulama wa ala anna hadha al-hadith laysa fihi hasrun li asma'illahi subhanahu wa ta'ala. Shi wannan hadisin baya nuna cewa an ƙididdige sunayen Allah. Wato wajibi ne ka lura da wannan. Ko da zaka ji wannan hadisi na Abu Huraira, kar ka ɗauka iyakan sunayen kenan, wannan kuskure ne. Kar ka ɗauka iyakan sunayen Allah 99 ne, kuma mutane da yawa sun ɗauka haka ɗin. Da yawa sun ɗauka iyakan sunayen Allah kenan guda 99. Man ahsaha dakhala aljanna. Innama maqsudul hadis, shi ma al-Imam an-Nawawi abin da ya faɗa kenan. Yace manufar hadisin nan shine wanda ya kiyaye 99 daga sunayen zai shiga aljanna. Shine manufan hadisin. Ba wai ana gaya maka iyakan sunayen Allah 99 ne ba. La. Fal muradu ikhbaru an dukhulil janna bi ihsa'iha lal ikhbaru bi hasril asma'i. Ana baka labari ne ga cewar wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna, amma ba wai ana baka labarin iyakan sunayen ba. La. Sai ya ce to amma malaman sunna sun yi saɓani game da wannan kalma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda kalmar ta zo da lafuzza daban-daban. Manzon Allah ya ce man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye sunayen nan zai shiga aljanna. Menene ake nufi da wanda ya kiyaye sunayen? Menene ma'anan wanda ya kiyaye? Shi al-Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, wa gairuhu min al-muhaqqiqin, al-Imam al-Bukhari ya ce ma'anarta man hafizaha, wanda ya haddace. Al-Imam al-Bukhari ya ce ma'anan maganar manzon Allah, in ka haddace sunayen Allah 99 zaka shiga aljanna. Kai zaka ɗauka abu ne mai sauƙi, yana da ɗan wahala, yana da ɗan wahala sai wanda Allah ya taimake shi. Yanzu baka ganin mutane sukan haddace sunayen 'yan bol? Yana da ya haddace sunayen 'yan bol na ƙasan nan da wancan da wancan da duk ya sani, amma ma'anar suna ɗaya bai sani ba. Don kowace suna da ma'anar ta aiko, amma ya haddace sunan bai san ma'anan ba. So haddan sunan kaɗai yana da muhimmanci, saboda idan ka haddace sunan ɗan bol ya gwada kana son shi. Shine ma'anar maganar manzon Allah. In ka haddace sunayen Allah ko baka san ma'anan ba, wannan ya nuna kana son Allah. So ma'anar ta kenan, ko da baka san ma'anar sunan Allah Tabaraka wa ta'ala ba, har in ka iya haddacewa, to manzon Allah ya ce zaka shiga aljanna. Kuma da zaka tsaye da mutane ka musu jarabawa, da yawa za su faɗi. Sunan Allah 99 ba ma a jere ba, ka ba mu ɗaya bayan guda guda 99. Bare a ce kana neman sunayen sahabban manzon Allah guda 10 nan ma da aka musu albishi za su shiga aljanna, kawo 10 kawai ka wuce, ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma za ka samu mun shagaltu, kuma babu wani abin da ke tsira ga ɗan adam face shiga aljanna, saboda hanya ce da babu makawa sai mun mutu, kuma babu tsira ga wanda ya mutu face shiga aljanna. Allah ka samu tsira. Me yasa al-Imam Bukhari da wasu malaman hadisi suke cewa ma'anar maganar wanda ya haddace? Saboda an samu lafazi na biyu na hadisin, shine riwaya ta al-Imam Muslim: lillahi 99 isman man hafizaha dakhala aljanna. Man hafizaha dakhala aljanna. Saboda haka ka fassara maganar manzon Allah da wata maganarsa ya fi a ce ka fassara maganarsa da fahimtarka. Tunda a wancan hadisi an samu man ahsaha, a hadisi na biyu aka samu man hafizaha. Shikenan sai ka ɗauki man hafizaha ka fassara man ahsaha. Wannan shine fassara fahimta ta farko. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce wa hadha huwa al-azhar, wannan shine zahiri, shine fahimtar da tafi rinjaye, tafi ƙarfin hujja. Me dalili? Li'annahu ja'a mufassaran fi riwayati al-ukhra, saboda riwaya an samu riwayar kashi biyu, man hafizaha da kuma man ahsaha. Idan aka ɗauki man hafizaha aka fassara man ahsaha, to wannan fassara ta fi kowace fassara kyau. To akwai kuma waɗanda ke ganin man hafizaha ɗin nan ba wai hadda ba ne.
Abinda ake nufi da man hafizaha, man addaha fi du'a'i biha. Akwai malaman da suke cewa wanda yake amfani da sunayen ta wajen addu'a shine zai shiga aljanna. Su suna ganin wannan ita ce fahimtar. Domin kiyaye sunayen Allah shine ka kira Allah. Ai me muhimmancin sanin sunan Allah? Ai saboda ka yi tawassuli da shi ne. To idan ko baka tawassuli da sunan Allah, ai baka kiyaye sunan Allah ba kenan. Saboda haka su a fahimtar su, ka riƙa amfani da sunan Allah ta wajen roƙonsa. Kar mu manta cewa maimaita sunan Allah a matsayin addu'a wannan bid'a ce. Kamar ka ɗauki ya razzaku saboda kana arziki, kana neman arziki, ya razzaku a ce ka yi sau 100,000, wannan shirme ne. Ka sanya sunan Allah a jumla kana roƙonsa, ka yi tawassuli da wannan suna, shine ma'anarsa. Wanda kuma akwai yanda shi kansa annabi ya yi amfani da sunayen Allah, gashi nan hadisai daban-daban. Allah ya samu kiyaye.